Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Fahad Ɗanladi, ni ne jagoran a ci gaba da haƙuri na duniya ga baki ɗaya. Yau na zo da wannan bidiyo ne domin na ci gaba da baku haƙuri kamar yadda kuke haƙuri. Na ga ana ta ƙorafe ƙorafen abubuwa suna ta tashi a Najeriya. Jama'a, a ci gaba da haƙuri, ƙarin harajin nan da ake yi ya zama dole. Wannan gibi da ake samu a kasafin kuɗi saboda wannan annoba da ta zo, dole a san yadda za a yi a cike gibi, dole a ƙara haraji, dole a ƙara haraji. Jama'a, haƙuri za ku dinga yi. Asibitoci da suke zuwa su kai kansu na ƙasashen waje, jirage da suke hawa, manya-manyan motoci da suke hawa, da kayan alatu da na rayuwa da suke yi, du ta ina za a samu kuɗi da yake cin kuɗi a cikin wannan kasafin kuɗi idan ba ƙara muku haraji ba? Da kuɗin su kuke so su yi? Haba jama'a, idan mutanen nan ba su yi bulbul ba, ta ina kuke so su samu nutsuwar da za su zo su yi muku aiki? Haba jama'a, ta cikin kuɗin aljihun su kuke so? Ba dole ku za ku biya haraji ba? Abubuwa su daidaita tunda ku ake so a taimakawa rayuwa, ku ake so a saita. Jama'a, ci gaba da haƙuri, a rage ƙorafi, ana gyara, ba kwa gani ba daɗi, mutum yana ta ƙoƙarin sa, ba kwa gani dan Allah. Amma kuma dai ku ci gaba da haƙuri, kuna ƙoƙari. Wannan hawa farashin kayan abinci, an ji kayan abinci yana ƙaruwa. Na ji an ce burodin 350 ma ya tafi 500. Shinkafa yar gwamnati ta tafi 32,000, yar Hausa ta tafi 26,000. Duk ina sanar irin wannan karin kayan abinci. Shi ma kuma shugaba Buhari duk yana sanar irin wannan karin abinci. Amma jama'a, ku dinga haƙuri, jama'a, a dinga yin lissafi. Kayan abinci yanzu ya ƙari, yanzu kun ga an yi girbi, kayan abinci ba su sako ba. Ai na wani ɗan lokaci ne ana yin girbi, komai zai sako, abinci farashinsa zai ƙara sakowa. Kai abin da ake so ku dai ku ci gaba da haƙuri. Wannan ƙarin kuɗin wuta da aka yi, na ga an ninka ƙarin, na ga an ninka kuɗin wuta. Jama'a, ci gaba da haƙuri, duk wani ɗan lokaci ne. Kuma ku koyi maneji, ba ko a dinga kunna fitilar kwai ba, ana kunna kunnen abubuwan da yake jan wutar lantarki, sai a dinga kunna a ci balbal, maimakon a ce sai an dinga kunna haske ko da yaushe, dinga ko fitilar kwai. Jama'a, ko rage barna, a ƙara haƙuri, tunda a lokacin gyara ne, ba wani abu ne mai dawama ba. Wannan kuɗin fetur da aka kai shi 160, na ji ya zo da shi, ya tarar da shi 87, ya mai da shi 160. Amma ba za ku ci gaba da haƙuri ba? Mutanen da suke yawo, a rage yawo da motoci da baburan da kuke hawa, ku ɗan rage hawa, ku rage shan fetur, a dawo ana hawa raƙumi da doki da jakai, dan a rage abu, kuma a dinga tafiya a kafa, ana exercise, ana motsa jiki. Duk ba haka za a dinga manage ba, tun da gyara ake. A ci gaba da haƙuri jama'a, a ƙara haƙuri. Wannan annoba da ta zo kuma, da Allah a ci gaba da wanke hannu, da Allah a ci gaba da wanke hannu, a ci gaba da wanke hannu sosai, a ci gaba da wanke hannu. Wannan annoba da ta zo.